Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a wannan rana ne Sadiq Nuhu zan gabatar da ita, kuma a zauren namu kai tsaye kamar yadda kuke kallon mu da saurare, tare muke da Honorable Jamilu Sani Kayoki, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi siyasa, ɗan siyasa mai kuma rajin ci gaban yankin arewacin Najeriya. Za mu kuma duba dabbarwar da ake ci gaba da yi a game da ƙudurin dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatarwa majalisun Najeriya. Honorable Jamilu Sani Kayoki, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
To, assalamu alaikum.
To ga alama Honorable, har yanzu za a iya cewa akwai sauran rina a kaba, domin kiraye-kiraye da suka da aka ta samu daga sassa daban-daban na Najeriya, musamman daga yankin arewacin Najeriya, ya jawo shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce wa ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati ya yi aiki da ɓangaren majalisa don a ga ina da ina ya kamata a yi gyare-gyare a kansu. Wato kamar shugaban ƙasar ya ji ƙorafe-ƙorafen da mutanen arewacin Najeriya suke yi, shi yasa ya ce shi ministan shari'a ya yi aiki da majalisa don su ga yadda za su yi aiki tare duk inda mutane suke da ƙorafi ko ta cewa sai a gyara shi. To amma kuma wani abu ban mamaki, a yau Alhamis a lokacin zaman majalisa an ji shugaban majalisar dattawa Akpabio yana cewa su fa surutun mutane ko wani barazana ba zai hana su yi aikinsu ba. Kamar ga alama yana nufin su fa a shirye suke su yi aikinsu su gabatar da wannan ƙuduri. Malam Jamilu, a matsayinka na ɗan siyasa mai sharhi da nazari kan harkokin siyasar Najeriya, ko me yasa majalisa take ta hanzarin ganin ta zartar da wannan ƙuduri duk da ƙalubalen da ke tattare da shi?
To, assalamu alaikum. Da farko dai abin da nake so Sadiq ka fahimta akan wannan harka ta haraji da ake ta cece kuce a Najeriya har aka wannan lamari cewar shugaban ƙasa ya ce a ɗage. Shi wani abu ne wanda duk wanda ya duba ya fahimci cewar 'yan arewa ba za su yadda a shiga wannan yanayin ba, halin da ake ciki a wannan karnin na rashin, na halin haƙula'i, na tsananin rayuwa, ga abubuwa sun yi yawa, ga matsaltsalu dai duka a ƙasar nan babu wanda ake ƙoƙarin ma a yi maganin su.
Tsadar rayuwa.
Kuma a ce yau an sake tattago wani rikici, wani bala'in a ɗora mutanen arewa a jefa masu shi, domin duk wani abin da za a tattara mutanen arewa za a jefa ma, domin arewa ne babu wani wasu kamfanoni na ƙere-ƙere da duk wani abin da ka sani na arewa an kashe shi. So kuma yanzu idan aka ƙirƙiro wannan, ka sani mutanen da ke rayuwar a arewan an gama talauta su na arewa yanzu. Yanzu abin da ya rage gwamnatocin arewa ne. Ba ina nihin gwamna ba, a'a, gwamnati. In aka ce gwamnati, ƙananan hukumomin da jihohin da duk abin da ake nihi da gwamnati shine gwamnatocin arewa su ne yanzu ake so a yi da talautawa, su ma a rasa yadda za a yi. Duk wannan abin bai kawo wani hasashe, bai wuce ba hasashe ne na zuwa lokacin zaɓe a ga cewa an yi scrapping kowa, ba mai wasu kuɗi a ƙasa, ba mai wani abu, sai tsuran waɗanda suke son su su anshi mulkin su kaɗai ke da wannan kuɗin a jikinsu. Shi yasa ake ta wannan kakale-kakalen na wani duk magana a ce wajen a gina ƙasa ko a gina wani ci gaban ƙasa, magana ce ba magana ba ne wannan. Tun yaushe an cire subsidy? Kai kana nan, kai ɗan Najeriya ne, ni ɗan Najeriya ne, muna ciki. Wani ci gaba aka samu? Har yanzu Najeriya na da albashi kawai da ake yi, babu wani abin da ake yi na ci gaba. Hanyoyi ne tun da muka tashi a rayuwarmu aka ƙirƙiri siyasar nan ake ta magana kullum za a ce muku za a yi muku hanya. Duk siyasar gwamnati da ake ta yi ta magana hanya ce ake yi. Sai dai a ringa cewa za a yi muku hanya. Hanyoyin ne tun da muka tashi su ake yi, har yanzu ba a gama ba. To a cire subsidy ɗin nan a shekara ɗaya yanzu da wani abu, har yanzu babu wani ci gaban da aka kawo wanda za a ce an yi amfani da subsidy ne, kuɗin subsidy da aka cire aka samu wannan sassaucin na rayuwa. Saboda haka wannan ma harajin idan an cire shi, in an kawo shi, shi ma za a samu sassauci ta wani ɓangaren. To babu wani inda za a samu sassauci illa ba ga masifa da bala'i da za a fada a arewa. Shi sa ga an arewa da gwamnatocin da gwamnonin da mutanen arewa na arewan suka dage akan cewar banda ma arewa kaɗai, ai har kudu, South South, South East da wasu jihohin Yarbawa dole su ba su yarda da wannan lissafin ba.
Ba su yadda ba.
Saboda su ma abin yadda ka ga wahalar da za mu yi a arewa haka za su wahala.
Su ma abin zai shafe su.
In ka aje Ekiti, Osun,
Ogun, Lagos.
Ogun, Edo State, dukkan su wannan suna cikin wasifar da za mu shiga na arewa. Dukka a cikin wannan magana harajin ba mutane jihohi ƙwaya biyu ne kaɗai za su amfana da abin, daga Ogun sai Lagos. Su ma abin da ya sa saboda an riga an gama kafa su, duk wani abu da ka sani, wata ma'aikata da ka sani ko babban wani industry na ƙasar nan an ɗauke shi a maida shi Lagos.
In wasu manyan bankuna ne, an maida su Lagos. To kuma tsakanin Lagos da Ogun dole ne duk kusan tare suke.
Duk kusan tare suke.
Saboda haka duk harajin da Ogun da Lagos za ta samu, to in ta samu full, wannan kuma za ta iya samun kusan rabi da kwata. So kaga dole za ta iya samun su da su kaɗai ne za su amfana da wannan haraji. Za a tace mu a ba su. Za su kaga kenan ana ƙoƙarin su kaɗai ne za a gina a kashe sauran. So haka duk wani gwamna da ɗan arewa da gwamnan South South da gwamnan South East da wasu gwamnonin da ke jihohin Yarbawan ba za su iya yadda su bari a shiga wannan matsalolin ba, domin idan an yi ba ni ne kaɗai aka yi mawa ba, ba kai kaɗai aka yi mawa ba, har da su gwamnonin da yadda za su tafiyar da jihohin wala ba za su iya ba.
Honorable Jamilu Kayoki, da yake kai takarar majalisa a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da ke jihar Katsina, Najeriya. 'Yan majalisar tarayya an daɗe ana zargin kawai 'yan abiyari ma a sha kiɗa ne. Shi yasa shugaban ƙasa Bola Tinubu idan ya gabatar musu da ƙuduri yana so ya je ya ciwo bashi, za su yi hanzari su amince da shi. Duk da ƙalubale da kukan da 'yan ƙasa suke cewa tarin basukan nan ba shi yake ƙara jefa Najeriya a cikin wani mawuyacin hali da take ciki. Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa anya 'yan majalisun nan ko ba wani alƙawarin wani abu aka musu ba da suke ta hanzari lalle lalle su maza maza su kammala aiki akan ƙudurin nan, tunda shi Akpabio kamar yadda muka faɗi ya ce ba wani abun da zai sa su fasa aikin su, don su abin da suke yi yana kan doka ne, ba wata barazana za a yi musu kina.
To shi magana Akpabio, shi dama ai dan Najeriya ya riga ya saba da jin tayi. So wannan ba wani sabon abu ne a wurin shi. Shi duk abin da ya tashi magana a bakin sa haka yake fito da ita kawai yayi. So dan Najeriya baya damuwa da abin da zai faɗa, amma in da gaske ke, me yasa da bai yi ba yanzu? Su yan majalisun, kamar yadda wani dan majalisa na ya faɗa a BBC da aka shirya da shi, ya faɗi cewar ai an mashi tambaya cewar an san ana ba su kuɗaɗe su yi, ya ce amma wannan karan kuɗi ba zai yi ba, domin kowannensu yana da buƙatar sakan tenuwa.
Na'am.
Sakan tenuwa kuma ba shugaban ƙasa ba ne zai baka, daga jihar ka ne.
Talakawa ne. Eh.
To jihar ka ta baka, ta tabbatar ma da cewar ba mu da buƙatar wannan abin, ka je ka tabbatar mana cewar mu ba ma tare da wannan abin.
Kuma sai ka bi ƙarƙashin gwamna. Na'am.
Sai ka ce sai in ka ga ya yadda ya bi, to dama ya yafe wannan sakan tenuwa ɗinsa ne, ba ya son ya sake dawowa.
Na'am. Eh.
Amma in dai har yana da kwaɗon ya dawo, to in Allah da saƙon da aka bashi na jiha ta yi, in ya zo zai zo ya kare.
Shi zai isar. Na'am.
Amma da matsalar da ka gani kake magana bashi, shi bashi ai wannan abin da aka kawo zai taɓa mutanen jihar ne, zai taɓa gwamnonin ne. Shi yasa kaga gwamnonin dole su kiranye ga 'yan majalisunsu.
Na'am.
Amma shi bashi idan za a karɓo, ai su gwamnoni sun san cewar da su ciki za a ce in an raba su ma za su samu kasansu.
Eh.
Saboda haka suna ganin cewar in an ba su kasansu zai iya she su, za su zo su ɗanyi wani ayyuka a jihohinsu. Saboda haka shi yasa ba ma za su iya ma 'yan majalisunsu magana ba akan cewar magana wannan bashi. Da an kawo wani tsari a bashin an ce ba za su amfana ba, ga waɗanda kawai za su amfana, da ka ji sun yi magana. To amma shi bashi dole su da an tsara shi ta wadda ma kowa zai amfana a cikin jihohin. Saboda haka za su ba ma za su yi magana akan shi ba. Amma wannan tsarin da aka kawo sun san za a yi scrapping ɗinsu ne, sai ya kasance an waye gari salarin su ma wallahi albashi ba za su iya biya ba. Ai siyasa ake yi. Idan an ce wannan harajin da aka yi, duk abin da ka karɓa a jihar ka shine za ka yi amfani da shi. Yanzu in ka ɗauko ka aje min Zamfara,
Da su Jigawa, Sokoto, Yobe.
ka aje Jigawa, ka aje Sokoto, ka aje Katsina, ka aje Yobe, menene suke da shi a ƙasa?
Idan ka kwatanta su da jihohi irin su Lagos da su Rivers da Ogun.
Idan ka kwatanta su da jihohi irin su Lagos, Rivers, Ogun, kana ma iya sa Kano a ciki.
Eh. Na'am.
Saboda su suna da wasu abubuwa daban da kasuwanci da sauransu da za su samu harajin su.
Eh. Eh.
To su wa'annan jihohin da in ka aje su, gaya min menene za su yi yanda za su samu kuɗi? Za su koma gidajen mutane ne, duk gidan da ke da mutum 10 a ce kowa sai ya ringa biyan haraji da kansa, sannan za a iya riƙe jihar?
Biya haraji. Wanda ba zai yi ba haka.
Wanda ba zai yi ba, tunda idan sun matsa su gobe za su koma suna da buƙatar su sake dawowa.
Eh. Suke zaɓa su.
Shi a wannan harkar fa in kaga an yi shi sai dai soja.
Na'am.
Shi ne soja ne wanda ba ruwan shi, bai damu da tausayi kowa ba da sauransu. Shi ne in ya ce dole sai ka ba da haraji, dole ka bayar. Amma shi dan siyasa dole in ya matsa ka, ya san gobe zai dawo wajen ka, ba zai yi ba kuma ya sake matsa ka. Shi yasa kaga ake samun bambancin harajin Kano da Lagos.
Na'am.
Lagos gari ne wanda duk zuwa aka duk mutane ne wanda ba yawa, sannan kuma akwai kamfanoni da yawa, za ka iya suna ansa haraji anyhow za su karɓa.
Ba rikici. Eh.
Amma in ka aje Kano, siyasa ke da kwai.
Na'am.
Talakawan Kanan, mutanen Kanan, 'yan Kanan ne, kuma su suke zaɓen gwamnatin Kano.
Na'am.
So in ka matse suka ce sai sun ba da harajin, za su jira ka har wannan lokacin dawowa da za ka yi.
Za su jira ka lokacin zaɓe.
So shi yasa ga wani abin dole ake yafe shi, ba za a iya haɗa wannan harajin na Kano da ake haɗa Lagos, amma in za a haɗa ba za a iya kankan fa.
Eh. Na'am.
Kwarai da gaske.
Jihar Kano.
In za a haɗa tsakanin Kano da Lagos kan kusan kaɗan za a rage, sai dai a ce kawai za su ɗan hisa daga wani abu kaɗan.
Eh.
Amma in Kano za ta tatsa ko ta wani ɓangare, za ta iya haɗa harajin ta wala da za ta iya ayyukanta sosai. Sai dai saboda tausayin talakawanta da yanayin siyasa da ake yi, ba za ka yadda ka matsa kowa ba tunda ka san za ka dawo kan shi.
Da kuma yanayin siyasa. Eh. To Honorable Jamilu Kayoki, da yake na ji ka ce dole 'yan siyasa su yi takatsantsan da wannan ƙudurin haraji da shi shugaban ƙasa yake ta hanzarin majalisa ta maza ta amince ta gyara akai a rattaba hannu ya fara aiki. Na ji kana cewa 'yan siyasa fa idan suka yi abin da bai kamata ba, wasu masu zaɓe suna jiran su. Tunda yanzu ana wani yanayi ne na amfani da kafofin sada zumunta, mutane suna bibiyar al'amuran da suke faruwa. Shi yasa za ka ga kafin ka ji labari a rediyo ko gani a talabijin ko karanta a jarida, tuni wani a ƙauye ya gani a Facebook.
A social, yes, yawa,
Ko dai ya zama labarin gaskiya ne ko na ƙarya ne.
wani ƙarya duka za ka samu a wajen.
To Malam Jamilu, mu ɗauki abin da yake faruwa akan ƙudurin harajin nan akan mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda yanzu haka yana ta can suka, ana ta Allah wadare da shi. Na ga ma wasu malamai kamar huɗu ba suke ta yi suna ta mai tufin alatsiri akan shi. Har an ce ya ma shafi tsare-tsaren aure da aka ce za a yi a fadar a tsohon sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero. Kai kana ganin wannan abin da yake faruwa da Barau Jibrin alamu ne da ke nuna mutane sun fara wayewa kuma ba su yarda da wannan ƙuduri na harajin shugaban ƙasa ke so ya kawo ba?
Eh, ka san su wato sun under narrating ɗin arewa, mutanen arewa.
Arewa. Na'am.
Shi ma kuma bai yi tunanin cewar abin zai zama haka ba.
Abin zai zama haka ba.
Domin ni tun farko na faɗa na ce Barau an yaudare shi kuma ya yaudare kansa.
Eh. Na'am. Na'am.
Domin arewa wannan karan abun duk da ya taho zai cutar da ita wannan karan, wala ba za a yarda da shi ba.
Ba za su yarda ba. Na'am.
Sannan shi kuma in ka lura da yadda aka yi abun, duk sai da suka gudu suka bar ƙasai sai suka tura shi.
Suka zame suka bar shi. Na'am.
Tun da 'yan arewa ne suka ce ba sa son abun nan, kai ne dan arewa dan uwansu, ka je ka murɗe mana suka yi abin da muke so.
Ka je ka lallashe su za ka iya.
Ka gane abun?
Eh.
To kuma da ya taho da shi bai san already dama kowa ya gama shirinsa ba.
Na'am.
Lokacin da ya zo abin shi yasa har kaga sun zo sun samu matsala da shi Sanata Ndume. Shi Sanata Ndume ba ya zo intentionally don ya challenge din Barau ba ne.
Eh.
A'a, shi dukkan wani dan sanata da ke da reps a wannan majalisa yana da masaniya cewar wannan harkar tsari ta magana haraji, gwamnoni sun je sun gama zanansu, ƙungiyar arewa sun je sun gama zamansu, dattawan arewa sun gama zamansu. Idan kuka bari aka yi wannan abin, to wallahi ba mu kuka cutar ba, kuma kun cutar da kanku.
Cewa ba su yarda ba.
Domin ku sani gwamnatin ma sai ta gagare ku.
Na'am. Na'am.
Saboda haka 'yan majalisun nan dai naku ne, ku kuka san yadda suka je, su ma sun sani. In ma suna tunanin masu zaɓe ba su isa ba, ku kun isa, saboda mutum in zai koma sakan tenuwa sai ya biyo ta hannunku. Ku gaya masu cewar ba ma tare da wannan abun, duk wanda ya sa mana hannu a cikin wannan harkar wala ba mu tare da shi. Kuma an kirawo su, kowane gwamna da ka gani ya kirawo nasu ya sanar da su ba ma tare da wannan tsarin.
Eh.
Saboda haka ba ma son mu ga kun je kun yi supporting din wannan tsarin, ku yaƙe shi, ku tabbatar da bai yi ba. Saboda haka da Barau zai kaddamar kawai sai ya ji wani abin da ba bai, kuma ya je ya campaign ɗinsa, iya campaign ɗinsa gaskiya na tunanin wa'anda za su supporting ɗin shi. Amma daga ƙarshe kaga an samu baraka, wuce saboda gwamnoni sun riga sun yi planting ɗin abubuwansu a ƙarƙashin ƙasa. So wannan abun ya jawo ma Barau gaskiya, duk ɗan Najeriya, duk wanda ke Najeriya kusan yana ganin cewar kamar Barau bai kyauta ba da ya zo har ya supporting ɗin wannan abu, wuce shi ma is answerable to wani ɓangare da aka sa shi.
Eh.
Bai sai ce ba zai ba, amma ya kamata ya yi siyasa a wurin harkar shi ma.
Ya ya kamata yi?
Yawa, ya kamata lokacin da ya zo ya faɗakar da abin nan ya gaya masu cewar ka san in ka lura su yan majalisun sun lura kamar an yi zo a yaudare su ne, saboda wannan zaman baya cikin tsarin wannan da aka gayyato aka ce su zo su yi bayani, su yi bayani akan majalisa, tunda ya kamata a ba su notice cewar akwai kwamiti na kaza da za su zo su yi bayani akan wannan tsari na haraji da muke so mu yi.
Su su yi magana a majalisa. Eh. Eh. Baƙi da za su zo.
To amma sai so ya masa amfani da wayo, ya zo da wa'annan mutane suna gama bayani shikenan a yi dubare-dubare a tabbatar da wannan abu, a da kunkune shi abun.
A duƙunƙune shi.
To sai su kuma wannan sun fahimta, sai suka yaƙi abun ma ba zai yiwu ba ma a fara shi balantana har aje ga wannan level din.
Eh. Na'am.
Shi yasa 'yan Najeriya duk suka fahimci cewa kawai Barau ya zo ya yaudari mutane ne, a lallaba an yi amfani da shi a rufe a cutar da mutane akan wannan harkar da aka yi, musamman mutanen arewa.
Musamman mutanen Arewa.
To shi yasa ga yawanci 'yan arewa ko duk inda zaka shiga zaka ji ana cewa Barau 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 akan wannan hidima, saboda dole shi ya ciyarin din shugabancin abin, shi kuma wancan shi ya ciyarin din shugabancin wanda ba sa tare da abin.
Eh. Barau, Barau, Barau. Eh. Eh.
Saboda haka shi kuma kullum talaka yana tare da wanda yake ganin kamar zai taimake shi.
Na'am.
Shi wannan yana tare da gwamnati, shi kuma wannan yana tare da talakawa. To ka gaya ma dama dole a samu barka. Talaka zai fi son wancan wanda yake ganin yana kare shi, wannan kuma yana kallon shi a mutumin banza zai kalle shi.
Wani Jamilu Kayoki, da yake wannan batu kaman yanzu a rikici ne ake na siyasa tsakanin yankin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Don a yau an ji Babajide Sanwo-Olu, gwamnan jihar Lagos, yana cewa su kan inda za a amince da ƙudurin nan gaba ta kai su a jihar Lagos. Tunda ko a shekarar da muke ciki 2024 kasafin kuɗin Lagos ya kai tiriliyan 1.1, wanda a yau gwamnan jihar Ogun Abiodun ya gabatar da kasafin kuɗi na 2025 tiriliyan 1 da kusan ɗigo sifili da biyar na jihar Ogun. A Malam Jamilu Kani Sani Kayoki, wannan yana nufin kamar idan aka zo siyasa ta 2027 'yan arewa sun waye, duk wani wanda suke ganin kamar yana goyon bayan wani ƙudiri zai kuntata wa al'umma za su fata-fata da shi, su yi watsi da shi, su yi wancakali da shi, kusan irin abin da yake faruwa da Barau, duk da yake bai fito ya ce yana neman takarar gwamnan jihar Kano ba, amma kowa ya san cewa ga alama yana da ra'ayi ne ya tsaya takara, kuma wannan abin ga alama zai iya cin shi a siyasance ko?
Ai ya ma ci shi ai. Amma abu na farko, bari mu fara magana akan wancan na gwamnan Lagos. Shi gwamnan Lagos dama dole ya ce Gaba ta kai su da za a yi.
gaba ta kai su.
Domin ai ba a taɓa yin gwamnati shugaban ƙasa wanda yake taimakon jiha ta yi ba 100% irin wannan gwamnatin.
Ko ba komai daga can ya fito.
Ko ba komai daga can ya fito. Saboda haka kuma duk wani abin da zai taso na Lagos, shi in ya kwanta ya tashi da bacci akan abin da yake Lagos ɗin nan.
Shi shugaban ƙasa kenan.
Sai ya tabbatar da cewar ya da Lagos ta gina dama ita ce a ran shi. Tun da yana gwamna har ya sauka har ya zo wannan lokacin, shi dai Lagos ne a ran shi. So kuma yanzu duk abin da kasan Lagos za ta ɗungumo ta taho da shi, zai welcome ɗinsa ne. So da haka shi dole zai ce da za wannan abin zai yiwu da gwamna da aka yi. Abu na biyu kuma, issue na siyasa, wannan abu dama ɓangaren ya zama siyasa. Kusan in ce maka kamar da ka ce Barau zai samu matsala, ya ma riga ya same ta. Domin duk wasu 'yan siyasa yanzu, bari in gaya maka wani abu, jiya na je Keffi.
Jihar Nasarawa.
Nasarawa. Kawo shi na bayar, amma ina zuwa ba wanda na fara ji ana zagi, Barau ke zagi.
Kuma gashi ba a Nasarawa ke
Kuma a Nasarawa yake ba, kaga a Kano yake. That is, duk in dan siyasa ka ji zagin shi ya fara fita daga jiha ta ya tafi wani wuri, Akwai matsala.
akwai matsala kenan.
In ka lura, 'yan social media sun fito suna ta ƙoƙari su kare shi, amma yawancin wa'anda 'yan social media da ya ɗauka wanda suke kare shi, mafi yawanci mutane ne wanda ma ba a duk mafi yawanci mutane ba sa regarding ɗin bayanansu.
Ba sa wani mutunta su.
Yau ba sa mutunta saboda kowa ya san cewar kawai hannu ɗaya kawai suke, abu ɗaya suke yi.
ba su da wata karbuwa.
Kawai suna yin magana ne akan wane shi kaɗai, ba wani banda wane. Saboda haka duk wanda ya kalla, in ka zo kalla ma wucewa za ka yi, kuma already ka san abin da Barau ba za ka saurari abin ba. To magana Kano kuma, already in ka shiga Kano za ka ji ana cewa ka ji an ce Kano Barau kai da gwamna sai dai ha abada. So wannan abubuwan confirm ya taba shi, sai dai yan gyare-gyaren da za a yi nan gaba ba mu sani ba, tunda siyasa ba yanzu aka fara ba. Kila Allah zai kawo wani abin da kuma zai yi wanda kuma zai wanke kanshi akan wannan abin.
Ya wanke kanshi. Tunda akwai sauran
Tunda akwai sauran lokaci. To shine kawai abin da muke sa.
To Malam Jamilu, na ga lokaci ya fara karatu mana hannu. Ka fito daga jihar Katsina, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya. Duk da yake yankin da ka fito na Batagarawa ba kasafai akan ji wata matsalar tsaro ba. Kusan ma za a iya cewa yankin ku na Batagarawa nan ne yanki ko yana cikin yankin da suke da kwanciyar hankali da zama lafiya. Duk da yake ban san kila ko akwai sai matsalolin da ba a rasa ba. Wannan yana nufin da a ce gwamnonin jihar Katsina, shi Dikko Raɗa, da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, da na Sokoto Aliyu Ahmad Aliyu, da sauran jihohin da ke fama da fuskantar matsalar tsaro za su haɗa kai da 'yan majalisun jihohinsu da majalisar dattawa su tankari shugaban ƙasa, kamar yadda yanzu aka dunkule wuri ɗaya aka wannan kudirin aka ce ba a yarda da shi ba, su tankari shugaban ƙasa su ce ba su yarda ba sai an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihohinmu na Katsina da Zamfara. Kana ganin haka a cimma ruwa?
Eh, za ta iya cimma ruwa, ba za ta iya cimma ruwa ba. Domin da za ta cimma ruwa da tuni an yi abin, saboda farkon gwamnatin su sun yi wannan yunkurin na haɗin gwiwa. Shi yasa kowa ya ƙirƙiri yawanci wannan na jami'an tsaron nasa, saboda sun yi attempting na yanda za a yi, suka ga ba za su ba, abin ba zai yi ba, ba za a saurare su ba. Shi yasa kowa ya koma ya fara planning, suka fara haɗa kawunan su, kowane ya ƙirƙiri jami'an tsaro nashi wanda za a iya amfani da su ya tsare jiha ta. So wannan jami'an, kamar mun yi magana nan kwanakin baya ai da kai ishirin yadda ya kamata a yi wannan tsaro. Da wani thing shine kawai da a ce kamar da muka faɗa dan za a yi state police, to shi wannan kaga jami'ai ne na hukuma wanda ƙasa ta yarda da su.
Jiha.
To shine da aka ga wannan jihar da wannan jihar su haɗe, duka wannan jihohin guda uku ko huɗu su haɗu su forming ɗin wannan jami'an wani ɓangare wanda za su ci gaba da wannan aikin na wannan tsaron, aiki akan wannan a harkar rashin tsaron. To amma wannan kawai sai dai ka yi iya abin da ka yi, tunda federal government duk abin da za ka yi ita ke sama da kai. In ka yi naka, su ma za su zo su yi nasu. Za a iya baka oda ma a ce maka ba a da buƙata Wancan abin da kai ba a da buƙatar shi. So aka ana ta sabotaging din abubuwan harkar tsaron nasu da suke yi.
Sorry. Na'am, to ina ganin masu kalmar da saurare, dama lokaci ya riga da ya kawo jiki. A nan za mu aza aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau da muka duba ko akwai lauje cikin naɗi da 'yan majalisa ke gaggawar amincewa da ƙudurin nan na haraji, wato tax reform. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu, Honorable Jamilu Sani Ayoki, mai shiri da fashin baki kan harkokin siyasa, dan siyasa mai kuma rajin cigaban yankin arewacin Najeriya. Yanzu a madadin bakon namu Honorable Jamilu, sai kuma hukumar talabijin ta PMB TV da ke nan birnin tarayyar Najeriya Abuja, wacce ita take ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.